Mayan Fim.
Ai yayi kyau sosai kuma yadda ya kamata. Assalamu alaikum. A daidai wannan lokaci kuna tare da Mayan Fim, babban MC na wannan gari mai albarka. To, sai da irin wayannan abubuwa gari yake bunƙasa, sannan kuma gari yake ƙara suna. Saboda da arziki a garin wasu ƙwara a garinku. Da ku riƙa jin labari a wasu garurukan ana cashiya ana abubuwa, gara a ce a garinku kuma ana yin sa. Saboda haka wannan biki mai albarka za mu cashiya, za mu gwangwaje yadda ya kamata, kuma za mu burgiya. Kuma wannan abu da muke a cikin wannan gari ba wani abu ba ne, kwaikwayon 'yan fim ne. Kamar yadda ake maganar 'yan fim, to mu ma sai an yi maganar mu a ƙasar nan insha Allah. Kuma wannan mata da kuke gani ga su nan, kamar yadda za ku riƙa ji ana mace 'yan fim wance kaza wance kaza, haka kuma za ku ji ana maganar ku in kuka dage. Ga dogo nan, babban abokin ango ya fara hallara wannan waje. Kuma muna so mu ba jama'a haƙuri, da iyayen amarya da iyayen ango da abokanan amarya da kuma abokanan ango. Amarya ta ce a baku haƙuri, tana gurin ƙunshi, tana can ana mata ƙunshi. Ango zai ɗauko ta ta wannan guri, su ma su gwangwaje, mu ga irin bajintar da za su nuna mana. Ko ba haka ba ne abokina? Yawa. Kuma da kuka ji ana ce min Mayan Fim, Mayan Fim, Mayan Fim, ba komai, ba zan damu ba. Wata ran ni za ku ji ana magana a cikin wannan ƙasa insha Allah. Yadda ake magana su ni ma haka za a yi magana ta. Kuna fahimta ta ko? Saboda haka wanda ya zo wannan guri don murna ta amarya da ango, to a nan za mu ga farin cikin abokin ango, a nan za mu ga farin cikin abu ƙawar amarya, a nan za mu ga farin cikin uwar amarya, a nan za mu ga farin cikin uwar ango. Me farin cikin? A ce an tara wannan jama'a, a ce an yi wannan harka lami ba ko sisi. Kuna kallon da yadda Ali Jita in ya je wajen biki, na gode, na gode, na gode, a kwashe min 1000 ce, a kwashe min 1000 ce. Ali Jita ne ya nuna min wannan salon, ya ce duk inda ake liƙi ka zara ido akan kuɗi, saboda in ba haka ba akwai 'yan waske, akwai 'yan waska ne, akwai 'yan shafi mu naira, amma kuma na naira liƙi. Ko ba ku fahimce ni ba? Saboda haka har wakilai biyar ne da shi. Bayan mai kwashe liƙi a leda, akwai mai ɗauka a buhu, akwai ɗan ganin ido, akwai wakilin kuɗi, akwai ɗan tishiyar kuɗi, akwai kuma hoto da ake ɗauka a wajen bikin saboda me kar a yi masa sane na liƙi. A gwaza mun kiɗa! 10,000. Saboda haka yanzu zan kirawo babban abokina, shi ma ya zo wannan guri ya cashe.
Abu ya burge ku, ina so ku tafa musu. Saboda haka ku koma ku je ku zauna. Na gode. Bayan haka kuma ina son a ja da baya, ina so in ga gurin maza daban, gurin mata daban, gurin yara 'yan mata daban, gurin maza 'yan guya-guya daban. Ba ma so a riƙa cakuɗe ɗeniya. Saboda me? Saboda gudun baki, kada a zo a riƙa jawo mana hau. Kuma duk wanda ya jawo mana hau, ya yi mana baki, ba mu yawa baki ba, ɗansa ya yi wa baki. Idan ka ga ɗan wani yana ba daidai ba, ka ja bakinka, ka yi shiru ko ka yi masa addu'a. In ba haka ba, ko kai ko ɗanka ko ɗan ɗanka ko ɗan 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 uwanka, sai an kama shi da kwalabar
Whisky.
Wannan lamari ya mun daɗi. Duk wanda ya ja mana baki ko ya jawo mana hau ko aka tafi masallacin juma'a ana mana alƙunutu, ‘ya'yanku kuke jefa wa bala'i ba mu ba, domin mu ma ‘ya'yan wasu ne. Don haka gari sai da entertainer. Labaran kai daɗe. Ai tsayawa za ka yi kai bincike ka ga me ya faru a wannan guri. Yara ne a nan gurin muke yin yar gala-gala saboda yanayin rayuwa, ranka ya daɗe. Sai aka kuma ko kuka ce kar a bar al'ada, kar a bar gargajiya. Shi ne muka ce to bari mu tsaya saboda maimakon 'ya'yanku 'yan uwanmu su riƙa tafiya suna zuwa yawo, gara a cikin garin su kake wannan. Ina da Adamu? A'a, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La.
Aikin kawai.